Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren zobe kashi na biyu. Bayan sallar magariba ya Mariya da Yusufa ne suka da zuwa lokacin kuma Inna ta cika ta yi dam, tana tunanin wai sabon salo ne Yusuf ɗin ya bullo da shi, ya ɗauke Mariya saboda wai kada a kai kayan a ranar. Nan tsakar gida dai suke a zaunan da Mahmud ɗin yana ta faman ɗanya da kai, ya ƙi kuma sake jikinsa su hira kamar yadda suka saba. Shi ko dai sai salo-salo yake mata, duk wai dan dai ta samu ta sako daga fushin da take yi. A nutse ta bi yaran da suka fara shigo da manyan akwatuna da kallo, tana jiyo karaɗin yaya Mariya daga waje. Inna ta dafa baki tana bin yaran da kallo. Nan kan tabarmar da suke ne aka jibge jakunkuna da katuwar birgami da kuma aka zubo takalma da jaka a ciki guda 16. Ita kaɗai ta shigo gidan tana kuma faman dariya da kallon Inna. Inna, kin ga mu ko? Wallahi ni ma ban ma san ina za mu je ba. Sai da muka fita yake ya ce wai Katsina za mu je. Mu haɗo lefen amarya, in ya so gobe sai mu kai kayan, shi ma kuma goban za ya shiga Funtuwan ya ji irin shirye-shiryen da Ummu ɗin ta haɗa. Tun muna a hanya yake kiran mutanensu yana faɗa musu ɗaurin aurensu wallahi. Inna ta dafa baki cike da farin ciki da jimami. Idan ta kama har yayi ma ya tara ruwa. Ta ce kuma banda ma ɗanyen kai Mariya, yaro ya kwararo doguwar tafiya ki bar shi ko ruwa ma bai sha ba, ki kuma daɗa jibga mai wata. Tunda ya danna da ya shigo, tunda ɗan nan ya shigo bai kuma huta ba, yanzu kuma yana ina kenan? Yaya Mariya ta ce wallahi Inna ni ma ban san Katsina za a ɗauke ni mu je ba, sai da muka damƙi titi sana kuɗi sun yi kuka fa a wajen nan Inna, jikina har sanyi yayi wallahi. Mahmud, kaga abin da Yusuf ya yi kuwa? Ta faɗa ne tana janyo jakar atamfofi ta kwantarwa da ta ƙanwarta za ta fara oke ta kwance ta za ta fara buɗewa. Dariya kawai Mahmud ɗin yayi. Yaya Mariya kuma na ganin damuwa kwance a fuskar shi. Ya ce Yusuf zai yafi haka ma. Hakan nan kuma yake kuɗi ba su mai wahalar fita, sai dai ku yi ta bin mu da addu'a. Allah dai ya tsare ya ƙara buɗi kawai. Ni ina kika ma baro mini shine ya zo ya sanya wani abu a cikin cikinsa. Baki faɗa ina ya je ba, kuma kina wani neman wai ki fara buɗe man kaya. Inna ta faɗa. Ya shige masallaci ko magariba fa ban mu sami yi ba. Ina jin kuma ya tsaya ma ne sai ya yi isha'i sannan ya shigo. Gwaggo ma suna bisa hanya gobe da su Hajiya Asabe. Ba ki ga yanda ta rinka murna ba, tana jinjina namijin ƙoƙarin da muka yi. Ta ƙara shi tana kuma tana duban fuskar Mahmud ɗin da ya faki idon Inna ɗin, ya mela bakinsa ya harari yaya Mariya, yana miƙewa a tsaye ce ki zauna kallon kaya dai, magariba ta ji mama da wucewa, maganar isha'i ake yi a yanzu dai. Daga ita har Inna suka bi shi da kallo, sai da ya fice tukunna ta miƙe yana kuma duban Inna ta ce, Kana ta dubi Inna ta ce a kira su Baba Sani su ga kayan nan Inna. Yaron nan ko uwa ɗaya uba ɗaya suka fito sai mai ƙarfin zumunci ma zai kashe kuɗinsa a haka. To cikin daren nan kam haka dangi dai da abokan arziki suka cika gidan Inna suna kallon kaya. Kowa yana jinjina ƙaunar Mahmud ɗin da Yusuf. Inna har kuka tai, haka dai Malam Sani duk sai da kuma suka yi ƙwalla. Abu ne da su ya kamata ma su yi, amma da yake ƙarfinsu bai kai ba, shi kuma mai auren dola, mai auren da yake da sukunin yin ba wai auren ne a gaban shi ba, sai suka ga kuma girman abin da Yusuf ɗin ya yi sosai a idanunsu da zuciyarsu. Su ko su Mahmud sabida yawan mutane dole ne suka koma gidan shi da ke nan bayan gidan Inna, yayin da aka saka yara suka bi su da kayan abincinsu a can. Ko kaɗan Yusuf ɗin bai huta ba, mutane kawai ke ta kira yana ta faman faɗa musu auren Mahmud ɗin da za a yi ɗaura Funtuwa. Mahmud yana mai ƙorafi har dai ma ya rabu da shi, ya ci abincin shi ya yi kwanciyar shi. Ya yi kwanciyar shi kuwa aka tashi kuma da shirin kai lefe, yayin da kuma Yusuf ya daɗa ɗaukar yaya Mariya ɗin da za ta gwada mishi gidan su Ummu ɗin a Funtuwa. Ita kuma za ta tsaya a gidanta ta yi ma masu kawo lefen abincin gidanta sai sun fara sauka a gidanta sannan su wuce tare. Yammacin ranar kuwa Saminu ne ya kwaso su gwaggo da nike-nike da na gudunmuwar abinci daga Baba Sarki. Bikin da aka shirya yin shi ne lami, sai gashi nan da nan biki na sosai ya tashi a gidan na Inna.
Bakin matasa 'yan boko sai isowa suke yi daga Abuja da Port Harcourt. Kowa ya ji Mahmud Ɗandume zai yi aure sai ya sha mamaki, yayin da wasu daga cikin abokanansu suke ganin ma shiri ne sanya suka taho gidan tun Talata don su shirya ma abun. Sosai garin na Ɗandume ya ɗinke da bakin 'yan boko, duk da dai sun ji tarewa amarya sai nan da watanni 3 ne. Sada Mamman Zaria shi ya taho musu da manyan kaya kamar yadda Yusuf ɗin ya tsara mai. Nan gidansu na Ummu ɗin ko da bata shirya yin komai ba, saboda a yanda bikin nata ya zagayo mata, 'yan uwanta su Zabba'u na ta faman shiri, ita ɗin jikinta a sanyaye ita ma yake da mahaifiyarta. Kwalla kwaso, okay. Kwalla kwaso kala-kala kishiyoyi na ta yi musu, okay. Irin maganganun nan dai suna ta yi masu saboda ganin kamar sadaka ce za a ba da ita a mutumin da bai ma nema ba. Sai kuma ga yaya Mariya ta zo ta ce abokin ango suke da abokin ango suke yana son ganin Ummu saboda shirye-shiryen biki, sai kuma kawo lefen Ummu ɗin da ke da nan zuwa da azahar. A nan kau zauren gidan suka tsaya, yarinya mai kunya Yusuf ɗin kawai ta gani, duk sai ta gaza ma sakewa. Akwai alamun rashin magana da kuma ƙarancin wayewa tare da ita. A hankali ya rinka janta da hira har dai ya samu jin abin da 'yan uwanta suka shirya yi. Sai ya faɗa mata su za su ƙara da launching wanda za su yi a nan cikin garin Katsina saboda mutanensu, kuma yana son ma ta faɗa wa sauran amaren da angwayen ma suna iya zuwa, su za su zo da motoci a ɗebi mutane insha Allah kafin dare sun dawo da kowa. Sosai auren na Mahmud ya ƙayatar, duk da ba wai tarewa amarin za ta yi ba, amarya za ta yi ba, amma mutane da dama daga cikin abokansa shi duk sun ji daɗin bikin. Simple abu, babu wani dogon kashe-kashen kuɗi da yawa dai, sai dai kuma da yawa daga cikin abokanan nasu suna ta faman ƙorafi akan ƙanƙantar Ummu ɗin a wayewa irin tasu wadda kuma suka saba goguwa da ganin manyan-manyan mata, kawai suke ganin hakan dai a cikin idaniyarsu. Lahadi su Yusuf suka bar Ɗandume suka bi gayyar abokanan nasu suka juya Abuja. Da zuwan sai bayan watanni 3 kuma kamar dai yadda aka ajiye lokacin da za a yi ainihin bikin, kuma Ummu ɗin ba tare da ɗakin da ta tare a ɗakinta. Dare sosai wajen ƙarfe 12:30 ya gama abin da yake, ya nemo Lili a waya. Sai kuma da ta jima tana ringing kamar ko da yaushe ta ɗaga a hankali da muryarta mai daɗin sauraro. Yusuf ɗin ne ya dafa wayar a kunnen shi tare da sake juyi akan faffaɗan gadon nashi ƙirar ƙasar Itali. "Babban abokin ango, har kun share bikin kun dawo kenan," ta faɗa a hankali da sakaltacciyar muryar ta mai daɗi. Yusuf ɗin ya daɗa dafa wayar sosai a kunnen nashi tare da sake juyi ya ce, "Ai ɗaurin aure ne kawai aka yi, biki sai nan da wata 3 tukunna, ta haɗa diploma ɗinta sai a yi." Ta dai sauke wata ajiyar zuciya daga can ɓangaren ta. "Lilli, Lil," ya kira sunanta. "Man, yaya ne?" "Lil, ki bari mana na turo manya na a yi magana auren mu. Ina tsoron abin da ya faru da Mahmud fa ni ma ya faru da ni. Wai man, me yake damun ka ne? Aure fa rayuwarka ce, kai ne zaka kuma zauna a cikin abinka, ba wai wani ne zai zauna maka ba. To dan menene wani zai shiga rayuwarka ya ce wai ga abin da yake son ka yi bayan kai ne da auren kuma rayuwarka ce?" Ya danne waya ya sake narke murya, ta sake sanyi sosai ya ce, "Ki gane abin da nake nufi Lil, rayuwarka ce amma kuma iyayenka suna da ruwa da tsaki a cikinta. Ki duba abin da aka yi ma Mahmud mana, da Allah bai kai mu gida a wannan time ɗin ba, sai dai kawai mu samu an ɗaura mashi aure bai sani ba kuma. Ku waɗanne irin gidadawa ne iyayenku da ba za su bar mutum ba ya yi auren shi ba sai sun yi katsalanda a cikinta?" Ta faɗa da sauri har da miƙewa zaune daga kwancen da take a can ɓangaren ta. Yusuf ya dafa kai zuciyar shi cike da kunci, a hankali ya ce, "Iyayenmu ne kuma gidadawa Lil? Iyayen da suka haife mu?" Jikin likin ta ya ta oh Lil ɗin ta ya rufe hannunta kamar yana ganin ta, tace, "To da fa hat ina kuma okay, to da fa hat ina ruwansu da duk wani lokacin ma da kuka ga za ku yi aure da za su shiga ciki wai su ce wai sai sun zaɓa muku mace? Haba dan Allah." Lil ɗin ta faɗi haka cikin fushi.
Yusuf ya shiru yana haɗe wani irin abu da ya tokare mai makogwaron shi. A duniya Lil ce kawai take iya taɓa mai iyaye ya kasa komai a kai. Ita ɗin kuma yana mata uzuri ne saboda Lil renon Turai ce. A tunanin shi dalili kenan da duk maganar da ta zo bakinta ba ta iya ajiye ta, kawai sai ta furta. Amma a zahirin gaskiya, ga dukkan mutumin da ya zauna tare da shi ko ya kusanci ya kasance ya san wani irin jarababban so ne da ya wuce kima da misalin Allah ya jarabi Yusuf ɗin da shi akan son Lil ɗin. Ko Mahmud na faɗa wa Yusuf na Ko Mahmud ma yana faɗa na Yusuf namiji ne kuma jarumi ne, rauni guda ɗaya da Allah ya jarabce shi da shi shine soyayyar Lil. Halala da salatin Annabi yake ta yi har ya samu zuciyar shi ta yi sanyi, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya mai da hankalin shi kan wayar, wanda kuma zuwa wannan lokacin ma tuni ita Lil ɗin ma ta ajiye ta kuma kashe wayar baki ɗaya ta kwanta baccinta. Sai kawai ya yi sakare yana kuma duba wayar, ya yi imani ko ya sake dialing number ta Lili ɗin na iya maƙin ɗauka ta ce wai bacci ne take ji, ko kuma ma baccin ma baki ɗaya ta ma yi shi ta manta da shi. Sai ya ajiye wayar, jikinsa kuma a sanyaye ya juya kwanciyar rigingine, ya sanya hannun shi ɗaya ta ƙasan kanshi, ɗaya kuma ya ɗora shi a ƙirjin shi. Wani irin kurman so yake yi ma Lilin da ke kuma azabtar da zuciyarsa. Kwanciyar hankalinsa ya ga Lili a cikin ɗakinsa, ya kuma yi imani da Allah idan Ubangiji ne kawai zai bashi Lilin da ba dan wai shi ɗin isassa ta kai isar da za a nemo aurenta ba, sai dai kawai ya yi imani da Allah ne ya ƙulla so da ƙauna a tsakankaninsu, kuma shi ɗin ne ma zai mallaka mai ita albarkacin soyayyarsa. Shi yake da yaƙinin tana yi mai yayin da jama'a ke ganin shi ke santa kuma shi ke bauta mata. Ƙarfe 2 daidai ya gaji da juyi ne a gado, ga kuma wahalar da ya sha ta tafiya gaba ɗaya garuruwa bikin da ya je babu wanda ya samu ya huta nan ɗin kuma da ya dawo damuwar Lil ɗin da fargabar matakin da shi ma ɗin nashi iyayen za su iya ɗauka a kan shi ta hana mashi bacci, sai dai kawai ya miƙe ya shiga ban ɗaki ya sake sakan sabon wanka, ya zura jallabiya sabuwa dal bayan ya feshe ta da turare, ya fuskanci gabas ya tada da sallah. Duk sujjadar ƙarshe ta raka'a yana roƙon yalwar arziki, aljanna a kan shi da iyayen shi, zuri'a ta gari, sai kuma ya yi ma Allah kirari da kursiyinsa da sunayen shi tsarkaka, ya roƙi ya mallaka mai Lil. Yana zaune dungurgur har dai aka yi kiran sallah a masallacin da ke layin nasu. Ya miƙe ya sake fesa turare a jikinsa ya fice masallaci. Ya fito daga gate ɗin gidan nasu, shi ma Mahmud ya fito. Suka haɗu kamar yadda suka saba, suka shiga masallacin tare cikin ƙamshi da ƙamshi da ƙamshi. Matasan na da birgewa rayuwarsu, wani sha'awa mutane da dama, musamman ma manya maƙotansu suna ƙaunarsu sosai. Rayuwarsu sam ba irin ta mutanen Abuja ba ce ba, suna ba wa maƙotaka haƙƙinta, hatta ma da imam yana yabawa sosai da irin gudunmuwar da suke ba mu addini. An kuma yi musu shaida ta gari, babu ruwansu da irin sharholiyar nan ta matasa duk da daular duniya da kuma Allah ya buɗa musu. Sun fito masallacin bayan sun gaggaisa da jama'a ne, nan ƙofar gidan Yusuf ɗin da ke shine jere da hannun masallacin suka tsaya. Ƙarfe nawa za mu fita ofis ne? Na ga kamar ma baka samu bacci ba ko? Halawa ka tsaya yi, ka ga idanuwanka kuwa yadda suke nuna gajiya da bacci? Yusuf ɗin ne ya shafa kanshi a hankali ya ce, kai na ke min ciwo kawai, ba wani abu ba ne ba. Ina ganin ba tare ma za mu wuce ofis ba, ka yi gaba kawai na same ka. Ina son zan ɗan tsaya a wajen Lil ne. Gara ta bani ranar da zan turo manya su gana da iyayenta. Idan Baba Sarki ya waiwayo kaina abin ba zai min kyau ba ni ma. Mahmud ɗin ne ya dafa kafaɗar shi da kuma murmushi ya ce, Baba Sarki na da fahimta, ba na jin zai maka aure ba tare da ka kai mai matar ba, sai dai kai maganar ta na kai tsaye har yanzu akan na tsaye har yanzu akan Lil ko? Yusuf ɗin ya ɗaga mai ido cike da alamun tambaya a fuskar shi. Mahmud ɗin ne ya shafa kai ya ce, ka san sarai me nake nufi, ya kamata ka sake da dubawa akan maganar ka da Lil bro. Bro, iyaye irin namu ba su cika jituwa da mata irin su Lil ba.
Kamar yadda ita ma na yi imani ba za ta iya shan inuwa ɗaya da iyayenmu ba. Shi kuma rayuwar aure baki ɗayanta kwanciyar hankali ake nema a cikinta. Kai a karan kanka ma ba na jin ma za ka sami irin kwanciyar hankalin da ake samu a cikin aure idan haka zaɓi Lil a matsayin abokiyar rayuwa. Kai kuma ka kasa tsayawa ka fahimci abin duk da ake hanga maka. Yusuf ɗin da ya cuna fuskarsa ya rasa dalilin da kowa ma ya kasa fahimtarsa a kan Lil. Da haka ya juyar da fuskar shi cike da ƙosawa da maganar ya ce, amma dai ai ka san ba ni na sawa kaina son ta a cikin zuciyata ba ko? Mahmud ɗin shi ma ya yi saurin tare shi ya ce, eh na sani ba ka saka ma zuciyarka soyayyarta ba, Allah ne ya sa maka, amma kuma ana roƙon alkhairi a komai mana na rayuwa. Yusuf. Ya kamata a ce zuwa yanzu ka dage da roƙon Allah idan Lil alkhairi ce a wajenka, Allah ya baka ikon canza tsarin rayuwarta ya zama daidai da irin tsarin da addini ya ɗora. Idan kuma ba alkhairi ba ce a wajenka, to Allah ya musanya maka da wadda ta fita alkhairi. Tabbas wannan magana haka take. To Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a dukkan rayuwarmu gabaki ɗaya. To masu sauraro duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.